Rabe Bahagon Ebola ɗan damben kudu ne wanda sananne ne kuma fitaccen ɗan dambe wanda yake lokaci. Rabe, ba a gurguje ina son ɗan maka wasu tambayoyi game da abin da ya faru jiya a Kano. Ebola kowa ya san mai gidanka ne, kuma ɗan dambe ne wanda yake yayi lokacin shi, kuma ya yi dambe wanda duniya ta shaida. To amma kuma gashi jiya ya hito cikin bainar jama'a yana kuka, ya ce ya ajiye yaƙin dambe.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallo da saurare. Kamar yadda kuka sani da ni ne na Kurawa Babu, kuma a kullum yau ina muku fatan alkhairi kamar yadda kuke mu. Tabbas jiya ina Kano, dan yau na dawo Kano, na ga tun shekaran jiya ina Kano, na je ajan wani yaro dan mutsalle. A gabana duk maganganun da ya faɗa a gabana ya faɗa cewa ya bar dambe. To ba abin da zan ce, in ce ina mai fatan alkhairi da ya ce ya barta. Ita da mun harkar nan haka ne, in so samu ne kana cikin lokacin ka barta, ba sai ta juya ma baya ba. Amma fata na shine kamar inda Allah ya sa ya ce ya barta, Allah Ubangiji ya sa ya barta din, saboda dan ba ita tana da wani abu guda ɗaya, idan har ka ce ka barta ka tafi, to idan fa ka dawo sai ka biya bashi, dole ne. Allah Ubangiji ya sa inda ya barta, Allah Ubangiji ya bashi sana'a wanda ya fita, wanda zai riƙe iyalinsa da shi, ko ba gaskiya ba. Ina mai fata Allah Ubangiji ya sa zai riƙe wata sana'a wanda duniya ta alfahari da shi, kada ya je wani abin da za a dawo daga baya kuma ana zagin shi, mun ana zagin ba za mu so haka ba. Ni kaina ina mai fatan alkhairi, ni kaina ina mu kaina fatan ko yau Allah ya kawo mun canji wanda ya fi wannan, wallahi zan barta da gudu. Ana so na yanzu dai ko, amma ko yanzu Allah ya kawo mun wani canji mafi alkhairi wanda ya fi dan wannan nake, wallahi ina shirye da barinta, ko ba gaskiya ba. Ina mai fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa inda ya bata lafiya, mu ma na baya mu bata lafiya.
Rabe, Ebola ya aje yara kala-kala, ga ka Bahagon Ebola, ga akwai Dogon Ebola da dai sauransu. To amma kuma Rabe, duka kaka manta kai ake kallo yanzu. Tun ma kafin ya fito ya ce ya aje yaƙin dambe, zaka ga duk inda ake neman Ebola, in ba a samu Ebola ba to Rabe ake kira. So ya kake ganin wannan ƙalubale?
Eh, to wani babban ƙalubale ne yanzu. Kusan zan ce ma ba ma wai maganar Ebola ba, kudu gaba ɗaya yanzu in aka ce ma ɗan alin ba ta isan ka, sai an ce ma Rabi, ko ba gaskiya ba. Kusan mu biyun nan ne kaɗai tal yanzu. To burina shine kuma da roƙon da nake ma masu gidanmu da masoyanmu shine, to sani ba tabbas sai sun taya mu da addu'a, dan hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Mu ma za mu iya mu, amma tabbas tabbas in dai ana so mu yi din, tabbas mu ma sai an taya mu da addu'a sosai, ko ba gaskiya ba. Saboda mu abin da za mu iya yi, akwai mu gidanka wanda zai iya kashe ma ko nawa ne akan ya sa amma roƙon Allah akan sana'arka. Kai kuma iya daidai ƙarfin ka za ka yi, ba za ka yi abin da baka da shi, ko ba gaskiya ba. To ita wannan namu abu na taimako ne, dole dole an taimaka mana, tunda yanzu kusan nauyin duka yara ta daga ɗan aliseni ne, nauyin yara ta akan mu. Kuma burin mu a kullum mu faranta masa yamma, ko ba gaskiya ba. Allah Ubangiji ya sa a dafa mana, a taya mu da addu'a, shine dan addu'a muke buƙata, ba abin da muke buƙata da ya wuce.
Akwai wani babban ƙalubale akan Karabe. Ebola kusan in ce ya ɗauki nauyi da yawa a kan shi. Lokacin da ƙarhi ya kusan in ce ya taho ƙare ma Shagon Mada, Dogon Auta ya zo ya aje. Autan Skido ba ko da yaushe yake yaƙin dambe ba. Sai ya zamto cewa kowane ɗan Gurmaɗa da kowane ɗan kudu babban burin shi shine ya bugi Ebola. Ya zamto Ebola ya bugi wancan, ya bugi wancan. Kar ka manta Ebola ɗan dambe ne wanda ya buge Shagon Babangida, yana da sarauta a hannun shi. Ya zo ya buge Garkuwar Cindo, yana da sarauta a hannun shi. Ya zo kuma kima abin nan Dogo Mai Takwasara, kisoshi kala-kala. So ya kake ganin wannan kalubalen idan ka tunkare shi, wanda kuma duka waɗannan mutanen yanzu suna nan suna dambe?
Ai in ka saurari fiya a baya ka za ka ji na ce duk wanda ya buge kan Ebola yana bai kan shi insha Allah inda yana yi. To kawai fata na ko da shi ne masoya ci gaba da taya mu da addu'a, saboda babu abin da ke ɗorewa a rayuwar nan kamar addu'a. Duk wani abu da mutum zai ma na banza ne, addu'an nan ita ce. In dai ka riƙe Allah, in dai ka riƙe Allah, to aikin ka baya ɓaci. Duk abin da za a yi, ka tabbatar da cewa Allah ne mai yi, shine mai badawa, shine mai hana, kuma ka sa ka san kaddara. Duk abin da ya faru ka san nufi ne na Ubangiji, babu wanda ya sai ma abin da Allah bai ma ba.
Gaskiya
ne. Ni dai fata na sanin ce musu ya lalle lalle su sani hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, tabbas sai an taya mu da addu'a sosai sosai.
Rabe, gashi kuma ƙungiya ta yi wata sanarwar cewa Ali Kalan Bello yana nan shigowa cikin garin Katsina.
Allah ya kawo shi lafiya. Ai ana yi, ana yi, Allah ya kawo shi lafiya.
Za ka nemi fansa ne koko?
Lafiya dai ta samu.
Gaskiya ne.
Lafiya ta samu. Ai ni dan ba ni dai har na shigo gidan dan ba na zo yi. In dai haka kana tuka riga na aje, to dan ba na zo yi. Sai dai fata kawai Allah wannan ya sa wannan raunin na ya samu ya warke, shine kawai fata na. Ai baƙin ciki nake yi in fito a mun tambari Ban tuɓe ba, ga abokan duka ina kallo, ga abokan neman abinci ina gani, baƙin ciki nake sosai.
To amma kuma yau a shafa ya ta doka ya ta dogar kuwa Cindo.
Eh, dan man da ake so a yi kenan, dan man da ake jira a kalla kenan, kuma shi ma za a yi shi insha Allah, kai dai lafiyar ta samu.
Lokacin bugun kan sarki yayi kenan.
Insha Allah, lokacin tuntuni ma lokaci kawai haɗuwan ne ba a yi ba, amma yanzu Allah ya haɗa, Allah ya kawo lafiya ne, Allah ya ƙara lafiya shine fata na. Amma ai tabbas dan ba za a yi ta ga abokan dan banan ko ta ko ina ko ni kaɗai yau ina da asin shi ni na ban na fi jin daɗin dukan gura maɗa. Wallahi kusan ma duk wanda ya sani a kansa ya sani, saboda ni nake tashi a cikin sa in je in yi watanni 3, 4, 5 ban dawo ina cikin gura maɗa. A ni ba tsoron su, ni ya ma fi jin daɗin dukan su wallahi, saboda kafin ga na yi dan ba ari ɗaya, na yi dan gura maɗa ban san adadi ba, saboda ni na fi jin daɗin dukan sa haka Allah.
Gaskiya ne. Rabe, wane fata za ka yi ma mutane masoyanka, kuma wane sako gare ka ga masoyanka, musamman ga Abdulrazak Ebola, wane fata kake son su yi mashi?
To shine ba abin da zan ce musu, yana yin ce a kullum kamar yadda suke mana fatan alkhairi, dan Allah kar su gaji, su gaba da yi, kuma su sani su gaba ta mu da addu'a, addu'an su baya faɗi ƙasa banza. Kuma mai gida da ya bar dambe, da ya ce ya bar dambe, Allah Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare shi. Allah kuma Ubangiji ya mai canji da wanda ya bar sana'ar dambe. Allah ya sa inda ya barta kuma ya kafa wani tarihi wanda ba za a manta da shi ba. Kada je wani abin da kuma za a dawo ana zagin shi, mu ana zagin mu, kaga mu ba za mu ji daɗi ba. A kullum fata na ina mai fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa inda ya barta lafiya, mun wani baya Allah ya kawo mana wata hanya mafi, Allah ya canza mana mafi alkhairi mu barta. Dan ni wallahi a shirye nake, ko yanzu Allah ya canza mu wanda ya fi wannan, wallahi zan barta.
Gaskiya.
Ai ba gadanta ne ba hai.
Gaskiya ne.
Ba ko gadanta ne, in Allah ya canza mafi alkhairi zan barta, bare ba gadanta ne.
Wane fata za ka yi ma wannan tasha ta GBC News YouTube?
Wannan tasha bare mu gaskiya ba abin da zan ce ma tashar nan, su ma dai musu fatan alkhairi, kamar yadda suke ba da goyon baya, suke tura saƙonni zuwa gurin masoya. Wani ma baya kasan gaba ɗaya, amma sanadiyan haka za ka ji So 100%.
Ta hanyar YouTube.
Kaga ai ba abin da zan ce sai dai in ce musu na gode musu, na gode musu na tasha.
To wannan shine Rabe Bahagon Ebola wanda muka tattauna da shi akan ajiye yaƙin dambe da mai gidan shi yayi, wato Ebola. Ubangiji Allah ya sa ya hakan shine ya fi alkhairi.
Ga Ebola na yana da bayani, kuma duk duniya tana kallon ka, kuma masoya na kallon ka, kuma makiya na kallon ka. Kuma da nazari ake yin sa, kafin ka yi magana ka tsaya ka yi nazari sosai, duniya na kallon ka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdulrazak Ahmad Inkiya na gaba, kuma ana ce min Ebola. To, na samu saƙonni a wayana da dama akan cewa me yasa na bar dambe. To, abin da yasa na bar dambe shine tun ina ɗan kallo na zo na ga lokacin shagon Alabu, na ga lokacin shagon Mada, na ga lokacin su shagon Aleka, su dogon Buta. Kuma har yanzu na yi na ga kuma yadda rayuwarsu take. To shi ne ce ni gaskiya zan yi amfani da lokaci na da ƙarfi na da abin da Allah ya bani, kuma dan ta yi mun komai, ta mun riga, ta mun wando, ta mun sutura, ta azurta ni, ta ajiye mun abin da ban taɓa tunanin zan ajiye a rayuwa na ba. Sai na ce to bari yi tunani da hankali na kuma da lissafi, abu yana yi da ni tun bai bar ni ba in bar shi, shine kawai samun lafiya na. To da Kudawa da Arewa da Gurma, Allah da Annabi, duk wanda na yi laifi ya yafe mun, ya gafarta mun. Ali da kai ma Allah ma ba daidai ba ka gafarce ni, ka yafe ni. Ko kuma Kudawa ku tayar da addu'a na sana'a da sa a gaba. Duk mai bin shafi na na Instagram Ebola 2025, a nan zai goce irin sana'a da ke yi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kuna shi dai Abdulrazak Ebola ya ce kayan daga baki ɗaya. Allah ya sa kayi abin da ke, kuma Allah shi baka sana'a ta gari. Amma Abdulrazak Ebola, kana ji na, ka san akwai biki na aje kayan dambe, ka san akwai biki na aje kayan damben, shi da kansa kayan damben za ka kawo mana kayan damben da baki ɗaya, banda Lahadi wannan ta sama wanda za a yi wannan Lahadi wancan akwai kuɗi naka wanda za a yi a nan gidan, za ka zo da kayan damben nan a ajiye. Kuma Kudawa ku yi nazari ku ga waye za a ba.
Nazari zuwa za a bawa, amma Lahadi ta sama akwai gagarumin biki wanda za a yi wa Abdulrazak Ebola na ya aji dambe.